بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة. To na farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan gari na Bindawa karo na uku ko huɗu ma kusan shekaru 20 bayan mun kasance a nan. Yanzu kuma ina tsammanin kamar shekara 9 da ta wuce ko 10 shi ma mun yi jawabi a nan masallacin Juma'a in ban manta ba. To sai kuma wannan karo da shi ma an ta ƙoƙari ya zama kaman ko yanayin maulidi ko maulidin sayyida ko gadir ko wani munasaba dai haka. To yake yanayin lokacin da kuma yanayi bai bayar ba sai daidai yanzu shi ma yanzu gashi mun zo makari. To amma dai in aka gaggaisa da al'umma ya wadatar insha Allah ta'ala, musamman da yake shi ta wannan munasaban kamar an alakanta ta da abin da muke ce mu goron sallah. Son duk lokacin da sallah ta ba da baya ko karamar sallah ko babbar sallah, mukan yi amfani da dama haka mu gaisa da jama'a a wurin tarika irin wa'annan wa'anda ba mu da daman da za mu je gidajen mutane mu musu barka da sallah ko kuma mu gaishe su yanayin bukukuwan sallah. To amma in muka haɗu irin haɗuwa irin wannan, to sai ya zama saƙon ya isa gidan kowa, wanda suka zo suka ji da wanda za su ɗauka su yaɗa da wanda wani zai kai ma wani labari. To abin da na faɗa shekara 20 da abin da na faɗa shekara 10 ta wuce ko 9, shi zan sake maimaitawa, don shi saƙon ƙwaya ɗaya ne. Shi ne duk da ya shi an alakanta shi da goron sallah cewa sallah azumi, wato karaman sallah kenan, ta zo ta shuɗa, kuma mun ci gajiyan watan azumi ta hanyar ibadodi da sadaukarwa da kuma kamewa da samun nau'i na takawa, wanda dama shine asasin sirrin shi azumi din, shine ya samar da takawa. Takawa shine kamar da muka sha yin bayani, abin da zai sa mutum ya aikata daidai ya bar ba daidai ba. Haka malamai suka fassara mana cewa ita takawa ita ce wato ainihin abin da zai sanya ka kayi abin da ke daidai ka bar wanda ba daidai ba. Imtisalul awamiri wajtinabin nawahi, ka bi umarnin Allah ka kuma hannu daga hannun Allah ta'ala, shine ma'anar takawa a taƙaice kenan. Duk da yake akwai wasu ma'anoni din da bayanai dangane da abin da ya shafi takawa. To idan mutum ya shiga makarantar azumi sai ya fita, kaga bai samu wannan a cikin certificate ɗinsa, bai samu maki mai gwaɓi da yake nuna cewa lalle wannan ya shiga makarantar azumi kuma ya fita da gwaggwaɓan sakamako, to lalle wannan sai dai mu ce Allah kai mu baɗi kuma ya yi dace ya aikata. Don ya kamata ne duk abin da mutum ke in ibada kake yi azumi ya zo, to za ka linka ibada ne, za ka lillinka ibada ne. In azumin ya wuce za ka ɗora akan abin da dama kake yi cikin azumi ɗin. To idan ya zama na sai azumi ya wuce sai mutum ya zama na ibadarsa ta yi ƙasa, to wannan dai sai a yi masa jaji, sai a jajanta masa, ya ce to wannan ya shiga makaranta amma bai samu maki ta wannan gefen ba. Idan mutum mai gaskiya ne da amana, sai kuma aka wayi gari bayan azumi ya wuce sai kuma wannan gaskiyar da amanan suka yi ƙasa, to sai a ce wannan nan wurin ya samu feluwa, ya samu maki kaɗan kuma ya faɗi. Idan mutum yana halartar sallar jam'i a masallaci lokacin azumi, jam'i baya wuce shi, sai yanzu kuma jam'i yana wuce shi, to sai a ce wannan wurin sai a rubuta masa 10 ko a rubuta 0. An dai san yadda ake cin jarabawa ai. To haka dukkan ɓangarora na rayuwa, idan mutum yana kula da iyalinsa, misali yana kyautata musu lokacin azumi, sai kuma yanzu sai ya riƙe hannunsa, sai a ce to nan ma ka faɗi jarabawa. Idan mace tana kula da mijinta tana kyautata masa lokacin azumi saboda samun lada, sai zama yanzu kuma ta ja baya, to ita ma sai a ce kin faɗi wannan jarabawa ne, ko baki ci jarabawan da ya kamata ba. Ana so ne a ɗori akan abin da yake akwai. To shi sanya muke yin kamar shi goron sallah a matsayin tunatarwa don kar mu manta abin da muka yi baya.
To sannan kuma a lokaci guda sai mu yi amfani da dama ɗin, sai mu tunatar da kawo kanmu dangane da abin da ya hau kanmu a matsayinmu na al'umma, al'umma musulma. So da yawa mutane ba su bambance tsakanin menene al'umma ba, wace ce al'umma, su wane ne al'umma, sun wai mu al'umma ne ko kara da muke? Na mu al'umma ne. Allah ta'ala mulkin sarki shi ya mana wannan shaida, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne fiyayyar al'umma da aka fitar da ita saboda mutane. Wato kamar mu ɗin nan al'umman musulmi, Allah ya halicce mu ne domin mu kula da sauran mutane waɗanda ba mu ba. Su waye mutanen da ba mu ba? Su ne waɗanda ba musulmi ba, da ahlul kitabi ne, maguzawa ne da sauransu. Wato alhakinsu yana wuyanmu, alhakinsu yana wuyanmu mu kula da su. A ƙarƙashin wannan aya, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, in kuma mu ya mu ya mu ne mu al'ummar musulmi, to mu ma kuma akwai abin da ya hau kanmu. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Ya zama an samu cikin ku ku al'ummar musulmi, a samu kuma wasu tsirarin al'umma, wasu tsirarin al'umma wanda suke umarni da kyakkyawa suna hana mummuna, wanda su kuma aikin su kenan. Su kuma abu mai kyau za su zaburar da shi, su inganta shi ta kowace siga, ta hanyar bayanai ne, ta hanyar gudunmuwa ne, ta hanyar waye, ga dai abu mai kyau ya yunkura. Sannan kuma abu maras kyau sun daƙile shi. Wannan har ma idan akwai hukuma ta musulunci, to za a iya ba su uniform da komai, ya zama waɗannan su suke lura da masu karya dokokin musulunci wanda suke cikin al'ummar musulmi. Sannan ga al'umma wadda aikinta shine ta shigo da wasu cikin musuluncin, ga wasu kuma al'umma aikinsu shine su tsara musuluncin da dokokin musuluncin kar abuwa su lalace. Ba mu da ko ɗayan. Ina yake? Yanzu mu al'umma ne? Ina tambaya, al'umma ne mu? Mu ba al'umma ba ne. Mu ba al'umma ba ne. Yanzu sunan mu ƴan ƙasa, ƴan Najeriya. Sunan mu ƴan Najeriya, ba sunan mu al'umma ba. Domin al'umman musulmi tana da shugabanta wanda ke mata jagoranci da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shi zai mai da al'umma al'umma, ya zama ƙarƙashin dokokin Allah take gudanar da rayuwarta. Muna da jagoranci, muna da shugabanni, muna da alƙalai, muna da malamai, muna da kuma sai abin da Allah yake ake yi, sai abin da annabi yake ake yi. Wannan shine al'umma. Addinin mu guda, al'adar mu guda, jama'ar mu guda, wala Allah ma yaran mu guda. Ko da ba yaran mu guda ba, wanda ya shigo ya zama mu, ya shigo cikin mu ya zama mu, sai zama mu ne al'umma din. To amma yanzu mu ba al'umma ba ne saboda ba mu da wannan. Wane ne shugabanmu wanda ke zartar mana da dokokin Allah? Wa muke da shi wanda duk abin da Allah ya ce a yi yake sawa a yi? Kamar yadda Allah ta'ala muke sai yake cewa alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkari wallahi aqibatul umur. Su ne wa'anda in muka dora su a doron ƙasa a matsayin al'umma masu gudanar da al'amura, za su tabbata an tsaye da sallah. Tsaye da sallah ba shine kowa ya abin da ya ga dama ba. Tsaye da sallah wani abu ne muhimmi wanda gwamnati ke yi, wanda su Allah ya ɗora su a doron al'umma, suka kama madafun iko. To su wa'annan da suka kama madafun iko su ne za su tabbatar da cewa an tsaye da sallah ne. Na farko dai a kiyaye lokacinta. A lokacin musulunci, ina tsammanin ko lokacin khalifa na biyu ne, ya rubuta wasiƙa da ya ga an yi sako-sako da lokutan sallah, sai ya aika wasiƙa ko ina, ya ce a riƙa yin sallah a zahar lokaci kaza, sallah la'asar lokaci kaza, sallah magriba lokaci kaza, kuma kada in ji wani ya saba wannan umarnin. Duk aka yada sakula ce aka aika duk ƙasashen musulmi wanda ke ƙarƙashin musulunci a wannan lokacin. Saboda haka lokutan sallah ma daga ofishin shugaban ƙasa yake fitowa lokutan sallah. To yanzu ko idan kai ma'aikacin gwamnati ne, sai ka fito daga ofis ka je kai sallah, ka ci amana ƙasa, saboda ba lokacin sallah a cikin tsarin gwamnati. Akwai lokacin sallah? Saboda ka in ka fito daga ofis ka je kai sallah, ka ci amana ƙasa, kuma wannan albashin da ka ci na wannan awar da ka je kai sallah ya zama haramun gare ka, saboda ka je ka yi wani aikin da ba cikin ƙa'ida.
Haka ne ko haka ba ne? Wannan shine tsarin da muka samu kanmu a ciki. Ka ci amana gwamnati saboda ka yanke wani lokacin da ya kamata ka bauta ma ƙasa, ka ce kana bauta Allah. To kaga nan wurin mu rasa turke guda na al'umma, na zama al'umma. Sallah ta ce cewa bayan tsaye da sallah, wanda in mun dora su a doron ƙasa za su tsaye da sallah, masallatai za su zama ƙarƙashin gwamnati, kulawan gwamnati ne, ko da ko ba kai tsaye ba. Sannan kuma lazim limamai su zama suna da albashi da ladanai masu kiran sallah, kuma suna da makaranta ta training ɗin limamai da ladanai, sannan kuma akwai albashinsu daga aljihun gwamnati. Shehu Usman Dan Fodio ta gama Labar Rahmati a cikin littafinsa da littafin da Malam Muhammadu Bello ko Malam Muhammadu Abdullahi, Malam Abdullahi ya rubuta, daga ciki har da wannan cewa ganiman yaƙi in an samu za a ware na limamai da na malamai. Shi yasa a wancan lokacin, abin nan, a lokacin shi Usman Dan Fodiyo, abin nan, almajirai ba su bara, ba a bara kwata kwata, ba bara. Daga baya ta zo, bature ne ya zo mana da ita. Saboda mene? Saboda a cikin baitul mali ake cire ma malamai abin da za su ci da su da almajiransu da jama'ansu. Sannan a sai takuban yaƙi, a sai dawakai, a inganta masallatai da hanyoyi. Haka ya tsara cikin wani littafi kankani da ya rubuta cewa ga yadda ake sarrafa dukiyar gwamnati. Malamai, limamai, wanda su ne kashin bayan ita gwamnatin, suke kula da al'umma, suke gudanar da al'umma. To wannan yana daga cikin iqamatus salati, a inganta rayuwar liman, a inganta rayuwar malam mai karantar da alqur'ani, a kuma ingantar da a yi makarantun da za su ingantar da karatun alqur'ani din, sai da ke mutane sun san me suke karantawa, ba kamar yanzu da ya zama karatunmu a cikin addini muna sallah muna karatu da harshen mu na Hausa, ba da Larabci muke karatu ba, gaskiyar magana kenan. Amma muna kwaikwayo saboda haruffan Larabci daban, haruffan Hausa daban, amma mu da haruffan Hausa muke karanta alqur'ani har a cikin sallah, wanda kuma wannan aikin shi shugaban al'ummar musulmi ne tabbata ana karanta alqur'ani daidai, ana yin saboda ai sallah daidai, aikin sani ko ba lura ba. In mutum zai karanta Fatiha misali ya ce alhamdu ha ha, shi Balarabe yana da wannan haka yake alha, amma shi Bahaushe alhamdu yake cewa da harshen sa da yaran sa yake karanta ko siratal ladina ta ta, Balarabe yana da ta, Bahaushe yana da da, siratal ladina yake cewa, kaga da Hausa yake karantawa, ko ba ka ba ne? Ghairil maghdubi yana da ba, shi kuma Balarabe, shi kuma Bahaushe yana da ra, ya ce wala ralina, shikenan an gama. To duk kusan karatun Qur'ani za ka ga haka haka muke. Kaga wannan aikin shugaban musulmi ne, khalifan musulmi, allazina in makkannahum fil ard aqamu salata, daga cikin tsaye da sallah har da gyara wannan makarantar koyar da wannan, da kuma a tsari aka cewa mutane sun iya kurakurai a gyara, to sai zama an tsaye da sallah. Ita wadda wannan sallah din kuma ita ce rukunin rakin, karfar rukuni bayan shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ita ce babban rukuni wanda ake yake alamta garin musulunci da musulmi. Allah ra'ayi. To haka zaka gani wa ata zakata, kamar yadda muka yi magana a, ina jin kamar abu ne mun yi magana a sha'anin zakka da ita amfanin zakka da fa'idata da yadda take hana mutane talauci. Sha'anin dole shugaban al'umman musulmi ya karɓi zakka, kamar yadda Allah umarci manzo Allah: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Dole ya karɓi zakka kuma ya raba ma mutane guda takwas. Dama mutanen kaso tara ne, al'umman musulmi kaso tara ne. In ma kai ke ba da zakka, saura arba mutum takwas, jinsi takwas daban-daban, fakirai da masu cin bashi da wanda za su aurar da 'ya'ya ba su da shi da wanda suke kaza da wanda da mu'allafatu qulubuhum wal garibin wa fi sabilillah wa ibn sabil, duk ga sunan dai. Ibn sabil ma yanzu malamai suna ganin cewa makarantun allo da makarantun zauri da masallaci duk sun shiga cikin fi sabilillah. Duk ya kamata a kawo zakka a raya wayannan. Wanda wannan kuma hukuma za ta karɓa, kai da Allah ya umurci manzon Allah ce ka karɓa, khudh, ka karɓa, ba jira za a kawo ba, shi ne zai aika a karbo. Akwai sa'i mai zuwa ya karbo, wanda sa'in nan zai je da jama'ansa har da jami'an tsaro. Idan mai ba da zakka ya hana, aka ce a yaƙe shi a karɓa. In ya kashe mutum ya biya diya, in an kashe shi an kashe banza, saboda an kashe shi ne wurin karɓa haƙƙin Allah. Ina muke da wannan shugaban mai mana wannan? Saboda haka yanzu mu ba al'umma ba ne, Mun tashi daga magana al'umma, mu al'umma ba ne. Na'am, al'umma ne da suna, muna da rubuta cikin Qur'ani sunan mu al'umma, muna kallon kanmu a matsayin al'umma, amma a hakikatan ba al'umma ba ne, saboda al'umma ga aikin ko ba lura ba, ga aikin ta. To sannan wa ataw wa amaru bil ma'ruf, to an dawo magana amr bil ma'ruf, sai su dawo amr bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa da hana mara. Annan ne za a samar da al'umma. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair, to nan za a samar da wani wasu runduna. Wannan rundunan aikin ta shine ta ga cewa mata nawa ke ba su sa hijabi, ko ba lura ba, ƴan mata nawa suke caɓa kwalliya don ɗaukar hankalin mazaje, a yi masu wa'azi a ja hankalinsu, su wane ne ke fitar da gashin kansu, su wane ne ke yin kaza, su wane ne ke yin ke binnan kasuwa, su wane ne suke awo suna tankwara mudu, su wane ne ba sa bayar da zakkan hatsinsu in sun yi noma. Duk an san su a rubuta. Wasu aje a yi masu wa'azi, wasu aje a yi masu warning, a yi masu gargaɗi, wasu kuma a yi masu wa'azi a dawo da su cikin al'umma don a tafi tare, ko ba lura ba. Sannan kuma su wane ne samari ba sa zuwa masallaci, ba a ganin su a masallaci, ba a ganin su a wurin jam'i. Su wane ne suke shagaltu da wasanni masu ɗauka hankali? Su wane suka girka ababen wasanni wanda ke ɗauke hankali? In lokacin sallah ya sa su su kulle, dole su je masallaci su yi sallah, in ya zo su dawo su yi wasannin su, ko na mai kama da haka. Wannan shine abin da ake ce ma hisba. Shi wal takum minkum ummatun, dole a samu wannan al'umma din a cikin wannan. To ya'murun bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, sannan suna hana mummuna. To sannan sai kuma waccan aikin wanda Allah ta'ala ya dora mana na da'awa, na kiran wa'insu wa'inda ba mu ba su shigo cikin musulunci. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Sannan sai a je a yi musu wa'azi da kyakkyawan bayanai da kyakkyawan jawabai wanda zai kwantar musu da hankali su fahimci addini, su shigo a yi addini tare da su. Idan aka samu waɗanda suke wanda ba musulmi ba ne, kuma ga al'umman musulmi ba su iya shigo da su cikin musulunci ba, ko kuma su yi zaman amana, wanda idan ba za su musulunta ba, to zaman amana za a yi. Sun yarda su yi addinin su, mu ma mun yarda su yi addinin su. Ba za su musulunta ba, amma za mu yi zaman amana tare da su, cewa suna ƙarƙashin kulawar mu a matsayin mu na musulmi. Saboda haka za mu sa ido, ba za a shigo mana da giya ba a cikin al'ummar mu su bata mana al'umma, wanda yanzu ba haka ba ne, suna iya yawo suna shan giyoyin su. Ba za su shigo mana da nau'in sa tufafi wanda zai bata al'adar ƴaƴanmu da ɗabi'an ƴaƴanmu ba. Ba za su shigo mana da nau'in kayayyakin wasanni da caca da sauransu, ko su buɗe mana gidan giya, ko su buɗe mana gidan caca, ko su buɗe mana gidan mata masu zaman kansu, duk ba za su ba. Bisa alƙawali ba za su yi wannan ba. Duk abin da ya shafi dokokinmu na musulunci za su kiyaye mana. Za mu kiyaye masa rayuwarsu, za mu kiyaye musu jinanansu da mutuncinsu da dukiyarsu. Ba za a taba su ba. In ma wani ya taba musu dukiya, za mu hukunta shi. In wani musulmi ya kashe wanda ba musulmi ya kashe masa aladensa, za mu ce ka biya aladen, sai ya biya aladen. In ya je inda yake can wajen su, unguwarsu, inda suke sharholiyarsu, ya je tunkuɗe masa kwalbar giya, sai mu ce ka biya kwalbar giyan, dole sai ka biya shi. Eh mana, haka musulunci ya tsara, ko ba lura ba? Ba za su biya zakka ba, za su biya haraji, sai haraji ne yau da kullum wanda kowa har musulmi yana biya saboda a ji daɗin gudanar da ƙasa. Amma zakka ba ta hau kansu ba, jihadi bai hau kansu ba, wani abin da ya hau kansu, illa kawai su ƴan ƙasa ne, suna da haƙƙi irin namu, na da haƙƙi irin nasu. Za su iya shiga ofis su yi aiki, su karantar, su komai za su yi na aiki, amma ƙarƙashin kulawar mu, don kar a shigo mana da fasadi. An lura ai. To wannan shine ma'anan al'umma wadda muka rasa, shine ma'anar al'ummar da muka rasa. Kuma Allah ta'ala makin sarki bai ɗauke mana bai ce in azo wani lokaci al'umma ta gagara ko samar da al'umma ta gagara, ku zauna kara zube. Yanzu kara zube muke zaune, muna zaune ne kara zubanci, sunan mu 'yan Najeriya. Ita kuma Najeriya kwanan nan aka kirkira ta, bai wuce shekara 100, sai mata 100 ma da kirkirawa. Ko 1903 ne ya bature ya zo, 1903 ya zo dan arewa, 1914 aka haɗa kudu da arewa, aka maida suka zama Najeriya. 1914 ta zama dunkulalliyar ƙasar Najeriya. To daga cikin ƙa'idodin zaman Najeriya shine Ita Najeriya ba ta yi imani da Allah maɗaukakin sarki ba, ba ta yi imani da Muhammadu Rasulullahi ba, ba ta yi imani da kowane annabi ba, ta yi imani da kowane saukakken littafi ba, ba ta yi imani da lahira ba. Akwai wani abin aiki da za ka yi na Najeriya a ce Allah zai biya ka lahira? Akwai? Akwai wani aiki da za ka yi wanda za a ce wannan aikin in ka yi shi Allah zai biya ka lahira? Ana yi ne a Najeriyanci, kai ɗan kishin ƙasa ne, ko ba lura ba? Sai aka ɗora al'umma akan wannan, sannan sai aka ce kuma ita wannan al'umma ɗin, ita wannan Najeriya ba ruwanta da wani addini. Ma'ana duk wani abin da zai alakanta ka da lahira ko ya alakanta ka da Allah ko ya alakanta ka da manzanni, to ita ba ruwanta da wannan, ita ba ruwanta da wannan. Kuma dole ka yi imani da haka, kuma ka bata kariya, kuma ka yi aiki ƙarƙashin wannan, ka rayu akai, ka mutu akai, kai ne ɗan ƙasa na gari. To ba mu san ina ne aljannar ƴan ƙasa na gari. Mun dai san ƴan al'umma annabi in sun mutu ga inda za su, Allah ya yi tanadi. Ina ne aljannar ƴan ƙasa na gari? Ɗan ƙasa na gari in ya mutu ina za? Wannan shine alamar ɗan ƙasa na gari. Alamar ɗan ƙasa na gari shine wayannan ƙa'idodin da dokokin ka tabbata an bi su ɗaya bayan ɗaya, kuma ka mutu a kai. To kai ne ɗan kishin ƙasa, kuma kai ne ɗan ƙasa na gari. To ban san ko in mutum ya mutu a matsayin ɗan ƙasa yana da akwai inda ita ƙasar ta tanadi wata aljanna a gobe kiyama wadda za a kai shi ya huta ba. Saɓanin wannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da shi a matsayin mu na al'umma. Tunda duk wannan abin da aka zo mana da shi al'umma ɗin nan, umarnin nan da aka ce mana mu fi kowane akwai lada cikin sa. In kayi akwai lada, ko in ma magana kai akwai ladan magana in ta dace. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Mu a wurin mu ko furta magana kai da baki, to akwai mala'ikun da suke rubutawa, suna ɗauka wannan rahoto din. In kuma aiki ne, Alqur'ani ya gaya mana: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ko daidai da ƙwayan zarra mutum ya aiki na alkhairi zai ga abinsa. Ina zai gan shi? Lahira. In yi mummuna kuma daidai ƙwayan zarra zai gan shi. Ina zai gan shi? Lahira. Za a rubuta a bashi, a ce mashi: iqra kitabaka kafa bi yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka da kanka, kai karo kai aikin ka ne, karanta da kanka. Kai yau kai zaka yi makanka hisabi, kai zaka gaya makanka kai dan wuta ne ko dan aljanna ne ko ina zaka je, kai ka sani. Gashi dai kai aikin ka ne, gashi an zo maka. Har mutum yayi complain, ma la hadha alkitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me yasa wannan littafin baya barin kankanin abu da babba sai ya kididdige da gulma da yayi, da harara da yayi, da zunɗe da yayi, da hannu ya sa ya ɗauki abin wani a zunguran sai cin amana, ko me ya gashi nan rubuce. Saboda haka shi zai karanta ya ce: Allah ta'ala, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, saboda haka ni hukunci na kaza ne. In aljanna ce to, in kuma aka ne, wal iyadu billahi kuma dai. To matsalan mu da muka samu mu al'umman musulmi shine da aka raba mu da lahira, aka raba mu da Allah, aka raba mu da lahira. So yanzu ba wani abu da muke dan Allah, ba abin da muke yi don lahira. Muna yin abubuwan mu ne ɗaiɗaiku bisa ganin dama. Hatta zakkan nan za ka ga mutane suna yi ne bisa ganin dama, alhali ba haka aka ce ba. Ba haka aka ba, ba cewa aka yi bisa ganin dama ba. Akwai sa'i da ake wanda manzon Allah ya fara nadawa, sannan akwai su'ad, sa'o'i daban-daban, wurare daban-daban, lokuta daban-daban, wanda suke karɓo zakkan mutane su raba ma wa'annan bangarora guda takwas, saboda a toshe ƙofofin talauci da fashi da makami da sata da sani, a wadata mutane da wannan zakka ɗin da za a karɓa. An lura ai. To amr bil ma'ruf ko wannan ga fagen nan mai yawan gaske, tun daga wa'azi, a je a yi masu wa'azi, hatta kai in sun nemi a raba rana ma ana iya raba rana, a gwada ƴar ƙashi. In musulunci yayi nasara, dole suna ƙarƙashin musulunci. Dama ba za a tilasta su shiga musulunci ba, amma za a ce masu to yanzu iko yana ƙarƙashin musulunci, wanda ke so ya musulunta ba ya so yana ƙarƙashin musulunci. Saboda haka duk wata barna da musulunci bai so, an sa mata aya, full stop, an tsaida ta. So ko da mutum shi ba musulmi ba ne yana son ya barna, ba zai iya yin barna ba, saboda dokan musulunci ta hana. Dokan musulunci ta hana. Amma shi fa ba musulmi ba ne, kuma an yadda ya zanna ba musulmin ba, amma ba a yadda ya barna ba, saboda in ka ƙyale shi da kansa zai cuci kansa ne. Al misali zai sha giya, giya tana cutarwa, amma sai a ce an hana shan giya wuri kaza da kaza, an sa doka ba za a sha giya ba. An hana tabarruji, Mace ta caɓa ado ta fita. In aka bar wannan sai ya zama ya haifar da fasadi da matsaloli daban-daban na lalacewan ɗabi'u da al'adu da kuma tarbiyya. Ko ba lura ba? To duk abin da yake ka'ida ce ta addini sai musulunci ya tsare. Wannan shine ma'anan al'umma wanda yanzu mu muka rasa. Sannan wani abu guda, akwai kwanan baya da na tafi Abuja haka, wasu yan uwa sun zo gaishe ni. To sai nake ce masu, washe wai mu nan, wai mu ɗin nan, mu tambayi kawo kanmu, shin mu al'umman Najeriya ne ko al'umman musulmi? Idan al'umman musulmi ne mu, to ga yadda musulunci ya tsara mana mu rayu. Idan al'umman Najeriya ne, to mu daina cewa mu al'umman musulmi ne, domin musulunci daban, Najeriyanci daban. Najeriyanci shine rashin ruwa da Allah, rashin ruwa da addini, rashin ruwa da lahira da dokokin Allah, shine Najeriyanci. Musulunci kuma shine ruwa da tsaki da lahira da addini, shine musulunci. To mu menene mu? In ka ce to kowa na yin sa ɗaiɗaiku, ai kowane mutum ya zaɓi abin da yake so yi. Ina da masallaci da nake sallah, ina da shehi na, ina da malami na, ina da ustazu dina, ina da shek dina wanda suke bani karatu, suna da sauransu. Haka Allah ta'ala ce dama mazan na kara zubi, kowa ya gaban kansa. Dama haka Allah ya ce? Ba haka Allah ya ce ba. Kaga nan ma mun saba umarni. Allah bai yarda mu zanna kara zubi ba. Allah bai yarda mu zanna kara zubi. Mu addini mu ba na kara zubanci ba ne, ba kuma al'umma ce wacce ke kara zubi ba. Fattaqullaha abinnan wan nazmi fi umurikum. Ku ji tsoron Allah, ku tsara al'amuran. Mu addinin mu addinin tsari ne, komai yana da tsari. Je ka gidan musulmi ka gani, zaka ga tsari dangane da iyaye da 'ya'ya da jikoki da kakanni, kowa da mahallinsa da matsayinsa wanda Alkur'ani ya ajiye shi akai, addini ya ajiye shi akai. Je ka cikin gari ka gani, zaka ga akwai malamai, akwai mawadata, akwai kuma masu gari, kowa kuma da matsayin da Allah ya ajiye shi, kowa kuma ya san matsayinsa. Saboda haka mu addinin mu addinin tsari ne, ba addinin karazubanci ba ne, ba addinin karazubanci ba ne. Baka in muka ce to mu al'umman musulmi ne, to ina abin da ya alamta mu al'umman musulmi ne? Yaushe muka dunkule? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Al'umman nan taku ƙwaya ɗaya ce. To ya aka yi muka rarraba? Addini guda nawa ne? Musulunci guda nawa ne? To ya aka yi muka rarraba? Ya aka yi muka zama ƙungiyoyi daban-daban? Kuma kowace ƙungiya ba ta mai ‘yar uwarta fatan alkhairi. Bilhassan ma kowace na ganin ita ce tserarriya, ɗayan halakakkiya ce. Ko ba lura ba? Wannan ba matsala ba ne? Allah ta'ala ba ce ba dai wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ba? Ku riƙe igiyar Allah kar ku rarraba. To me kawo kuma rarraba? Wani bai shiga masallacin wani, wani bai cin yankan wani, wani bai auren diyar wani, wani bai auren yar gidan wani, wani bai cin yankan wani ma. Akwai har an yi wannan lokacin ma, ban san ko yanzu ba. In wani ya ce wannan yankan wace, yankan mushriki ne, mushriki ya yanka. Dama haka Allah ya ce mu zo mu yi wannan, shine musuluncin, musuluncin kenan. Ina wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, ina wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ina wannan aya take? To kar in ja mu da nisa, ko ba komai lokaci ya tafi. Abinda muka yi magana wancan shekara 20 da wanda nake magana shekara 10 shi nake maimaitawa yanzu, illa kawai lafuzza sun bambanta, amma hadafin ƙwaya ɗaya ne, shine cewa mun samu kanmu a wata ƙasa da Bature ya zo ya mana mulkin mallaka, ya tashe mu daga shimfiɗa Shehu Usman Dan Fodi da ya shimfiɗa mana ta addini da tauhidi da shari'a, ya ɗora mu akan turba da mulkin sa da ba addini ba shari'a a ciki. Kuma wannan babban matsala ne duniyar mu da lahirar mu. Duniya da yanzu gashi muna tantancewa, muna ɗanɗana kudar mu, an kuma rasa mafita a duniya, an rasa mafita. Yau a ce a yi demokuraɗiyya, yau a ce a ngulu kan zabo, yau a ce muslim muslim take, yau a ce kaza wa kullum ana neman mafita, ba mafita, ba kuma za ta samu ba. Ba baki nake mana, amma ba za ta samu ba. Ba yadda za a yi Allah ya taimaki abin da ba shi yake a yi ba. In kana tunanin haka nan ma ka daina. Ba yadda za Allah bai sa ka aiki ba sannan ya taimake ka a kansa. Bilhasil ma ya hana, sannan kuma sai ka rungumo, sai kuma ya taimake ka. To in ka ga har ya taimake ka, ka daga ka kai wani matsayi, to baka da rabo wurin Allah, baka da rabo.
In kana da rabo zaka dawo cikin hayyacin ka kai abin da Allah yake. Amma in kaga ka rungumi barna da ba daidai ba kuma kana ta bunƙasa, ka zama babban mutum a ciki, wallahi baka da rabo wurin Allah, sai dai sa'a kuma. Saboda ba yadda za a yi Allah ya taimaki ƙarya da ba gaskiya, da abin da ba gaskiya ba, Allah ba zai taimake shi ba. Har nake cewa cikin jawabin da ke na al'umma, nake cewa al'umman musulmi, ga wata aya da Allah ta'ala ya saukar mana cikin Alkur'ani mai girma. Allah ta'ala ya cewa alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzanni, suna yin jihadi da gwagwarmaya, suna yaƙi fi sabilillah don ɗaukar kalmar Allah, don ɗaukar kalmar. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wannan yana jihadi saboda kabilarsu, wannan yana jihadi saboda neman suna, wannan yana jihadi saboda ya samu ganima, wanne ne fi sabilillah? Manzo Allah ya ce allazi yuqatilu fi sabilillah, allazi yuqatilu takuna kalimatullahi al-ulya huwa fi sabilillah. Wanda ke yi dan karmar Allah ta zama sama, shi kadai ne fi sabilillah. Wanda duk ba wannan ba, ba fi sabilillah ba ne. Kana jihadi ne dan ka samu ganima ko dan ka ɗauka kabilar su, kabila ku ko yankin ku ko jihar ku ko garin ku ko din dan wannan niyyar ne, to ba sunansa jihadi ba. Kuma manzo Allah da aka saukar mu alqur'ani da ma'anan jihadin sai ce wanda yake yi don karmar Allah ta ɗauka shine jihadi fi sabilillah. To sai nake cewa akan wannan aya cewa ga Allah ta'ala ya ce wanda suka yi imani suna jihadi a tafarkin Allah, amma su waɗanda ba musulmi ba suna jihadi a tafarkin ɗagutu. Ɗagutu asalin ɗagutu shaiɗan. Saboda haka duk wanda ya aiki ƙarƙashin shaiɗan su ma shi ma ɗagutu ne. Wanda ke aiki ƙarƙashin umarnin shaiɗan to shi ma ɗagutu ne. Babban ɗagutu shaiɗan, ƙaramin ɗagutu ma'aikatansa masu aiki a ƙarƙashin umarnin shaiɗan wanda ba ƙala Allah ba ƙala Rasulullah, to su ma ɗagutu ne. To sai nake kawo misali ke cewa idan mutum yanzu a Najeriya da za ka tsinci kanka a matsayin musulmi, ka sa uniform na soja ko na ɗan sanda ko na civil defense ko na immigration ko na custom ko na wani iri ma dai, sojan sama ko na ƙasa ko na ruwa, ka sa kaya da bindiga, kana shirye a kashe ka ko ka kashe, kuma kai musulmi ne. To ƙarƙashin wannan aya, in ka karanta wannan ayan, ina za ka sa kanka? Allah ta'ala ce alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi, wa'inda suke imani suna yin jihadi a tafarkin Allah. Kai ina za ka sa kanka? Su ko kafirai suna jihadi, suna kisa, a kashe su, su kashe, a kashe su a tafarkin ɗagutu. Kai yanzu da ka sa ɗamara da bindiga kana shirin ka kashe ko a kashe ka, in ka mutu a wani tafarkin, a ɗagutu ka mutu ko a fi sabilillah? Ina tambaya ko ba gane ba. Idan mutum shi ya sa kayan sarki, ya ɗauki bindiga, yana shirin a kashe ko ya kashe, kuma Allah ya ce ya raba gida biyu, ya ce waɗannan fi sabilillah ne. Ka san ko wanda ya mutu fi sabilillah ina zaya? Wanda ya mutu fi sabilillah dagutu ina zaya? To kai yanzu a matsayinka na musulmi mai sallah da uniform da bindiga, in ka mutu ina zaka? Tambaya kenan. Misali sai ka kashe, waye baka umarnin kashe wani? Ubangijinka ne ya ce in Allah ta'ala ce me yasa ka kashe wannan ran, sai ka ce Najeriya take a kashe. Ko haka ne? Kai musulmi a matsayinka na musulmi sai ka sa bindiga sai kai kisa, ko da ko dan Boko Haram ka kashe ko dan bandit ka kashe, ai rai ne ko ba rai ka kashe ba? Waye baka a ƙarƙashin wani izini ka kashe? Allah ta'ala shi ke da ikon ya shi ke ba da rai, shi ke cewa ga yadda za a kashe rai, shi ke ba da dukiya, shi ke cewa ga inda ya kamata a karɓi dukiya, shi ke ba da lafiya, shi ga inda za a taɓa lafiya a yi ma mutum horo ko binnan kamar bulala ko wani abu mai kamar haka. To yanzu da ka kashe, wa ya sa ka kashe? Sai ka ce Najeriya ta sa na kashe. Oga ne kai, oga wa ya sa ka sa shi ya kashe mutum? Sai ce ani ma oga na sama, oga fata fata ne. Kai oga fata fata wa ya sa ka? Sai ce president, shugaban kasa. Kai shugaban kasa wa ya sa ka ka ba da umarni a kashe rai?
Matsayinka na musulmi kana sallah kuma kana fatan samun ceton manzon Allah gobe kiyama, kai waye sa ka ba da izini a kashe rai? Mai shugaban kasa zai ce? Mai oga fata fata zai ce? Mai komanda zai ce? Shi da yasa bindigan ya harbe shi kuma zai ce? Sai ce na kashe ne fi sabilillahi. Dama aikin fi sabilillahi ne. Mu abin Allah ta'ala ce walladina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut. Su ko wanda suka fita suna jihadi, suna kisa a tafarkin tagutu. Kaga kenan a tafarkin tagutu kenan, a tafarkin shedan, ma'ana a tafarkin shedan ne musulmi yayi kisa. To shedan na da aljanna? Me sakamakon wanda ya kisa? Wa man qatala nafsan faka annama qatala an-nasa jami'a. Wanda ya kashe rai, Allah ta'ala bai ce ran musulmi ba, ran kowa ne, da ba ma guje da kirista da bayahudi da musulmi da kowa da kowace ɗan ɗariƙa ne, ɗan izala ne, ɗan wane ne ko ɗan wane ne ya kashe ba dalili. To ga abin da Allah ta'ala ya wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya, nafsan faka annama qatala nasu jami'a, kamar ya kashe mutanen duk duniya baki da zunubin sa kenan. In kuma gan shi cikin halin tagayyara da halin kakanika ya cece shi dan ya rayu, kamar ya rayu duk mutanen duk duniya baki ɗaya, ladarsa kenan. To yanzu kai ka kashe mutane, akan wani asasi ka kashe su? Kuma aka je lahira cikin gidajen na biyu da Allah ya tanadi da wuta da aljanna, kana tsammanin ina ne mashiganka, ina za ka shiga? In aka kwaso wanda suka yi qatalu fi sabilillahi aka sa su aljanna, in aka kwaso fi sabilin taguti, kana jin kai kuma ina za ka? Saboda haka ya jama'atul muslimina, shine hadarin da muke ciki, shine abin da muke ake ta falkar da mutane. Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah shekara 40 yana tayar da mutane daga wannan barcin, su tashi daga barci su mun tashi daga al'ummar musulmi mun koma 'yan Najeriya. Mun tashi daga waɗanda muke wato Allah ya ba mu amana al'umma da alƙur'ani da addini, mun koma 'yan Najeriya da ba ruwanmu da Allah, ba ruwanmu da annabi, sai dai da baki. Yawa mu tayiwa mutum ya ce to waye hana ka kai addinin ka? Gashi nan ko an ce yana da yancin yi addinin sa, sun ce ƙarya suke yi. Ƙarya ne, ƙarya ne. Ba Malam Ibrahim Zakzaky ba wanda shine malamin mu da yake ya koyar da mu akan wannan fikira. Mu ɗin nan yan kuci ku ba mu kamo nawa aka yi mana, ɗauri nawa aka yi mana a gidan yari, har dokan dikiritu an samu dikiritu ta soja wadda in aka ɗaure ka an ɗaure ka kamar rai da rai ne, ba ka fara da za ka fito, saboda duk wata shida ake sabunta waranti a ci gaba da tsare ka. An samu dikiritu, an ɗaɗɗaure mu, an me muka yi, kayan wa muka zubar, me muka taka, wa muka doka, wa muka zaga, wa muka kai mafarmaki. Kawai mun ce a koma wurin Allah. Ashe ƙarya ne cewa kana da yancin kai addini. Inda gaske ne a bar mu mai addini, mu kira zuwa ga addini, mu aikata addini mana. Inda gaske ne me yasa za a kai farmaki wa malam, a kashe masa iyalinsa, ƴaƴansa uku, shi a harbe shi a kashe shi, Allah ya raya shi, a harbi matansa, a kashe masa ƴaƴa, a kashe masa almajirai sama da 1000, a rusa masa. Yau ma na ga wata takarda ta fito, gwamnatin jihar Kaduna za ta gaba da rusa sauran abin da ya rage na mahallai da gidaje da makarantun 'yan shi'a. Da wani dalili? Illa kawai addini, aikata addini a Najeriya haramun ne. Halal ne a constitution ka zama musulmi, amma haramun ne ka aikata musulunci ko ku haɗu ku aikata musulunci, tare da cewa shi constitution ɗin ya ce kuna iya haɗuwa kowa ya addininsa, ko ɗaiɗaiku, ko a cikin taro al'umma, ko dai kuna da iya haɗuwa ku yi addinin. Amma kira zuwa ga tabbatar da addini da daga tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ta yi iko da mu kamar da Allah ya ce, to wannan haramun ne a Najeriya. In kana so ka san haka, gwada irin na malam, irin namu, shigo cikin mu ka gani, shigo cikin mu gwada, zaka ga sunanka yana nan ana sa maka ido, ana ƙirga lumfashinka, ana ina ka fita, ina waye zo wurinka, da wa kake tare, me kake yi, saboda kar ka dawo da addini ka daga tutar la ilaha illallah. To muna albishir ga al'umma cewa Allah ta'ala cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku bata ƙasa bayan Allah ya gyara ta, ma'ana ya tayar da mai kira. Allah ya tayar da mai kira cewa a dawo zuwa ga abin da bature iske mu ya kawar da mu ya shimfiɗa nasa, shine addinin musulunci.
A dawo ma Alƙur'ani, a dawo ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu dawo mu ɗauki matsayar mu ta al'umma musulma, ya zama muna da jagoranci na musulunci da constitution na Alƙur'ani da constitution na shari'ar manzon Allah, tafsirin constitution ɗin Alƙur'ani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Karka ce mani wace ƙungiya za a yi in musulunci ya kafa, wace ƙungiya za a yi. Bari musuluncin ya kafu ka ga ya za a yi. Kai ka ce man to shi'a za a yi ko izala za a yi ko ɗariƙa za a yi, wa zai shugabanci musulmi? Ɗan shi'a ko ɗan ɗariƙa ko ɗan izala? Ai sai musuluncin ya kafu sannan sai maka to wani ya za a yi kuma. Shi yau da gobe ana ta fafatawa, shi zai ba da cancantan wane ya kamata ya wuce gaba ko da wane da wane. Kar ka sha mamaki ka iske da ɗan izala da ɗan ɗariƙa sun haɗu a ofis ɗaya suna aiki ma Allah, saboda yanayi ya sa dole su haɗu. Yanzu son zuciya ya hana su haɗu, amma yanayi zai kai ma dole kawai su haɗu sai aiki, ba da suka iya, tunda da sun imani da Allah da ranar lahira, kuma sun yarda cewa Alƙur'ani ne shine gaskiya. Zaka iske da ɗan ɗariƙan Tijjaniya da na Ƙadiriya da ɗan izala da ɗan salafiya ofis ɗaya suna ma Allah aiki. Wa ma zalika Allah bi aziz, bai gagar Allah wannan ya faru ba, bai gagar Allah ba. Kai dai kai aikinka, kai kai abin da Allah ya sa, bai gagari Allah ta'ala ba. Sannan kuma ana tafiya tun da abin ana yi don Allah ne, in dai don Allah muke, to shi Allah din zai gwada hanya. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi gwagwarmaya domin mu, inji Allah, to za mu gwada musu hanyar mu daidai, za mu miƙar da hanya. Wa inna Allah Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Allah ya rantsi sai ya gwada ma masu imani miƙaƙƙen tafarki. To duk ɓangarorin da suka imani da Allah da ranar lahira suka yi aiki don Allah, Allah zai gwada masa hanyar da za su warware matsalolin su. To ba yanzu ne za mu warware matsalolin dan izala ne zai yi ko dan dariƙa ko dan shi'a ko dan kaza ko wannan ba issue ba ne ma ne. Ai aikin dan Allah, abin ya tabbata ka gani, Allah zai warware matsala. Wannan shine. So da yawa mutane sun saba ko sun an masa propaganda cewa mun zo mu masu zagin gwamnati ne, muna faɗa da gwamnati, zagin gwamnati muke. Haka suke cewa, haka mutane suke cewa, ga sunan masu faɗa da gwamnati. Ba haka muke cewa, magana ce ta wuta da aljanna. Gwamnati na kira zuwa wuta, annabi na kira zuwa aljanna. Mun zaɓi annabi, gwamnati sauka lafiya. Ga abin da Allah ya tsara mana, ga abin da gwamnati tsara. In abin da gwamnati ta zo da shi ya dace muka ga bai saba mana Allah ba, ba mu da mushkila da wannan. In ya saba mana Allah, ta yi nata, mu namu wanda Allah ya saukar mana. Magana ta kare, shikenan. Ko ba lura ba? Wannan shine, ba muna faɗa da gwamnati ba ne. Kuma in ma mutum ya ce muna faɗa da gwamnati ne misali, to gaya mani, mai unguwa nawa kaji mallaka da maduka? Ai shi alami ne na gwamnati ko, tunda wakilin ta ne. A cikin shekara 40 wani mai unguwa kaji mun doka? Wani ɗan sanda kaji mun doka? Wani turkin lantarki kaga mun ture? Wani ofis kaga mun rusa? Wani hakimi kaga mun ci mutuncinsa? In ko ka ce gashi, to kai mana kazafi, don bai faru babu duk faɗin ƙasar nan. Har ma nake ce ma kwamishinonin 'yan sanda da suka zo suka zauna ko jihohin ko jihar nan ko sauran jihohin da muke ko ina, su kawo fayil din da wannan fayil din gashi nan ya zo ya iske shi a ofis, wannan almajiran malam Zakzaky sun ɓata gidan hakimi kaza, ko sun ƙona mota ta 'yan sanda ko ta gwamnati, ko sun rusa wuri kaza. Da Allah shi wannan kwamishinan ya kawo wannan abu. To amma an kama mu ko ba a kama mu ba? An tsare mu ko ba tsare mu ba? An watsa mana tiya gas, an harbe mu a Abuja da sauran wurare, an kashe malam Allah ya raya shi. Mai muka yi to? Laifin kenan, a dawo wurin Allah, shikenan, laifin kenan. Ta daiwa mutu wani kuma sai ce to ai ku kuma an ce ku ƴan shi'a dai kuna zagin sahabbai, kuna zagin sahabbai, ba ku yarda da kaza ko irin dai wannan surutai din da wannan propaganda din. Sai mu ce to yanzu dai ga magana muna yi, kuma ba ita ce ta farko ba da muka fara. Ni dai cikin harkar nan na shekara sama da 35 ina magana kullun. Je na yi, in Allah da gobe zai bara na yi, bara waccan na yi. Ka je ka ɗauko ƙasar ɗina ko na wani cikin almajiran harka, almajiran malam, Wanda ake sauraron bayaninsa, ka ɗauko ka fito da ga sunan wani an kama an zaga. In ko ba haka nan ba, to kai azzalimi ne, baka da adalci. Kana kama mutum da hujja ne, ina hujja? Babu. Sai ce ni ma haka nake. To jita jita na addini? Ai jita jita ba ta addini. Ko gaban alƙali ka zo da jita jita, ai sai ya kori ƙara ko? To ka gani, to wannan kenan. To sannan ma shi zagi ma ba addini ba ne. Allah ta'ala ce: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ku zagi gumakan da suke bauta ma, sai su zagi Allah. Saboda ka zagi ba addini ba ne. Shi Imam Ali, shugaban yan shi a duk duniyan nan, ya ce: la takunu sabbabina, kar ku zama masu zagin mutane, walakin qulu fi kulli ahadin bima, amma ku faɗi kowa rawar da ya taka. To in wannan shine zagi, cewa an ce wani yayi kaza, wance tai kaza, su wani sun yi kaza, to wannan Alqur'ani ya fara, saboda Alqur'ani ya ɗauko mana labarin wasu, minhum kaza wa minhum kaza, ko wa minhum man ahada Allah la in ata min fadlihi wa minhum man yalmizuka fi sadaqati wa minhum man kaza, ko da sauransu. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa qa'iba. In dai wannan labarin wasu sun yi kaza sun yi kaza ne, shine zagin, to Qur'ani ya fara, domin ya ɗauko labarin wasu sun yi kaza, wasu sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, an san sunansu, an san ko su wane ne. Sai dai in kana tare da su baka so a faɗi. Wannan da suka yi ma Annabi zagon ƙasa, kana tare da su baka son a faɗin laifukan su da abin da suka aikata, to wannan kuma sai ka ce ana zagi. Amma in kana tare da Annabi, baka tare da masu masa zagon ƙasa, to daɗi ma zaka ji a ce ai ga aikin wani, saboda ka guji irin wannan aikin, kar ka faɗa cikin irin wancan lalura ɗin. Abin da ya kamata kenan. To sannan an zo an rikita mutane akan ita kanta Shi'a, sai a ce to ai da an ce yan Shi'a ne, sai ga kowa ya gudu. In wani leko yana je yana faruwa, ce wancan sai a ce dan Shi'a ne, a kai rabu da shi, sai kama gabansa, baya la'akari da me ke fitowa bakin ka. Abinda nake faɗi ɗin nan, me na faɗa? Menene Shi'a cikin abin da na faɗa? To New Nigeria na karanta, Vanguard na karanta, ko Guardian? Mai na karanta? Ayoyi da hadisai da abin da kuma haka suke haƙa'iku, malamai sun sani, ga sunan zaune. Me na faɗa wanda ba cikin Alƙur'ani ko sunna ko haka yake ba dama, ko ba lura ba? To rashin adalcin mutane, sai su kalle ka, ba su kalli me kake faɗa ba. Alhali abin da yake ake faɗan shine muhimmi, ba wa ke faɗa ba, menene aka faɗa shine muhimmi, shine muhimmi. To sai mutane suke ai kaza kaza, wal alhali shi ma dan Shi'a ne, sani ke bai yi ba. Me ma'anar Shi'a? Goyon baya. Ɗauko kowane kamus, kowane munji, kowane dictionary, ka rubuta, kai googling, ka ce Shi'a ko a Shi'a ko Shi'ai, inda Turanci za ka rubuta Shi'ai, ka ga me ma'anar Shi'a. Ma'anar Shi'a shine gungun magoya baya. Magoya bayan wa? Sun fi shahara da magoya bayan Ali, magoya bayan gidan Annabi, su ne Shi'a, su ne Shi'a. Idan akwai mai goyon gidan bayan Annabi da iyalan gidan Annabi a nan wurin, da Allah ya daga hannunsa. To yanzu duk kun zama yan Shi'a? Eh mana, to ai goyon bayan gidan Annabi shine Shi'a. Yanzu duk kun zama yan Shi'a, mala'iku sun rubuta. To wanda bai goyon bayan gidan Annabi da iyalan gidan Annabi ya daga hannunsa. Da ta yi ba wanda ya daga. Ashe ma dama kowa dan Shi'a ne. To ma in baka zama dan Shi'a gidan Annabi ba, baka zama dan Shi'a Ali ba ne, to kai dan Shi'a PDP ne ko dan Shi'a APC? To ɗaya ne. Kai dan Shi'a APC ne ko dan Shi'a PDP ko dan Shi'a AP ko dan Shi'a LP take ko me? LP ne. Akwai NNPP kuma. To su ma duk wanda suke goyon bayan wannan, su ma sunan su a kalmar Larabci sunan su Shi'a. Shi'atu LPP, Shi'atu PDP, Shi'atu APC. Akwai Shi'atu shaitan ma. Shike na magana ta kare. Ko ka ki ko ka so, kai ma dan Shi'a ne, sai dai ka ce wace Shi'a. To mu ne Shi'a gidan Annabi, mu ne Shi'an Ali, mu ne Shi'atu Ahlul Baiti, mu ne Shi'atu Sayyida Fatima salamullahi alaiha da 'ya'yanta da jikokin. In akan wannan asasin ne kake kyamar mu ko ba ka son mu, in an je lahira ka yi bayani. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Tamkar sadaka, Allahu ya yi maka albarka.
Tsawaita magana ba, har yanzu akwai wani.
Da yake duk da dai wuri ya ƙure, amma dai insha Allah wannan tambayar ta tana da muhimmancin gaske, zan karɓa ta insha Allah. Akwai abin da ya faru wata rana, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana zaune da sahabbansa, sai ya karanta ayan nan ta cikin suratul Bayyina: innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Wanda suka yi imani suka yi aiki nagari, wayannan su ne fiyayyen halitta a doron ƙasa. Ma'ana Allah bai taɓa yin halitta da yake so kaman su ba. Allah ta'ala bai halicci halitta bayan su kaman su ba. Saboda haka Allah ta'ala mulkin sarki ya saukar da wannan aya, sai su sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a wata riwaya, su wane ne wa'annan khairul bariya wanda suka fi kowa a wurin Allah? Sai ya ce Aliyun wa shi'atu ya bayansa. Wannan shine riwaya ta ɗaya. Riwaya ta biyu kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya ce, ya Ali, kai da 'yan shi'arka ku ne masu babban rabo gobe kiyama. Za ku zo ranar alkiyama fuskokinku da hannayenku suna haske, maƙiyanku za su zo cikin kukumi da sarƙa ga wuya, an ɗaɗɗaure su da wuya da hannu saboda suna ƙiyayya da ku. Wannan saboda haka manzo Allah shi ya naɗa Imamu Ali, shi ya sa mama tawaga Imamu Ali 'yan Shi'a. Shi ya sanya ma wasu da yawa mukan ce duk wata ƙungiya ta musulunci ya kamata ta rusuna ma ƙungiyar Imamu Ali, domin manzo Allah ya kafa ta, ya naɗa mata shugaba da magoya baya. Imamu Ali shine shugaba, manzo Allah ya naɗa shi gaban mutane, yana cikin suratul Bayyina. Ga malamai da suke son ƙarin haske da bayani, su je su duba mutawwalat, manyan tafsirai a ƙarƙashin wannan aya, za su ga abin da wato ainihin Allah ta'ala yake faɗa, kuma za su ga manzon Allah abin da ya faɗa, ya fassara ita aya ɗin. Tafsirin annabi kuma ya fi na kowa, ko ka lura ba? Saboda haka ina fata na karɓa tambayar wannan baiwar Allah ɗin, cewa Ali manzon Allah ne ya naɗa shi, shine ya ayyana masa magoya baya, ya ce Aliyun wa shi'atu, Ali da magoya bayansa. Daga nan ne aka samu shi'atu Ali, magoya bayan Ali suna nan kuma har alkiyama ta tashi insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu a cikin su. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah zan mika to insha Allah